Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Asiri ya tonu yanzu-yanzu a kan fitar bidiyon wannan budurwa wacce a yanzu haka bidiyon ta yake yawo a kafofin sada zumunta, inda aka bayyana sunanta Halima da saurayinta Dadi. Babu shakka a yanzu haka duk inda ka zaga labarinta ne ke yawo a kafofin sada zumunta, kamar yadda a yanzu haka manyan malamai sun fara tsokaci a kan fitar bidiyon. Wannan bidiyo bidiyo ne mai mahimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu dangane da fitar wannan bidiyo. Domin mutane da yawa da suna jin tausayinta a kan yaɗa bidiyo, har ta kai ta kawo da aka bayyana musu cewa ba shi ne bidiyonta na farko ba, suka daina jin tausayinta suke ta watsa bidiyoyin nata a kafofin sada zumunta. To a halin yanzu ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ka ji yadda wani malami ya tsokaci a kai da kuma yadda wani asiri ya tonu a kan fitar bidiyon. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a kafofin sada zumunta, na san cewa ka ji yadda labarin wannan budurwa yake yawo a kafofin sada zumunta na fitar bidiyon ta wanda saurayinta ya fitar da bidiyon. Babu shakka duk wanda ya kalli bidiyon sai ya yi Allah wadai da wannan budurwa, sakamakon yadda mutane da yawa suke bayyana cewa ba da son ranta aka yi mata bidiyon ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ai tana gani ya mata bidiyon, ba ta hana shi ba. To a yanzu haka wani gagarumin asiri ya tonu akan wannan lamari, yadda wani malami ya fito ya magana akan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu akan fitar wannan bidiyo. Ga wannan bidiyo ka kalla domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yana da wahala, to a gurin wani mai sauƙi ne. Yanzu kwanan nan aka ringa yaɗa wani clip a duniya na wata yarinya ne. Ana ba da labarin cewa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Wannan abin ba ƙaramin ci baya ba ne. Abin da ya fi tashin hankali, in labarin ya tabbata, a ce wai group gare su da suke yin irin wannan abubuwan suke tura a cikin group. Musulmi 'ya'yan Hausawa, in wannan gaskiya ne, to ba duk bala'in da muke gani, wannan yana daga cikin dalilin da yake ja mana wannan bala'i. Kuma wanda ya fi kowa hatsari shine mai yaɗa. Waɗanda suke ƙoƙarin yaɗa wato alfasha ta yaɗu a cikin al'umman nan, to Allah zai musu azaba a duniya da lahira. Yaɗawar mai yaɗawar zai iya fi ma mai wanda ya yi laifin laifi, amma aka zo aka yaɗa. Amma wannan abin gaba ɗaya darasi uku ya kamata ka ɗauka a ciki. Na farko, level na lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu mata da maza, na yadda wajibi ne iyaye su ɗauki azama da niyyar gyara wannan. Domin Allah ce: "Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ku kiyaye kanku da iyalanku daga wuta. Kuma ya ce: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." A cikin hadisin ya ce: "War rajulu ra'in fi ahli baitihi wa mas'ulun an ra'iyati, wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha." Haka da uwa da uba Allah zai tsiye ku tambaye ku akan ƴaƴan. Babban abin da zai taimaka akan wannan gabar, abin da muka ki na auren wuri. Wannan wajibi ne a dawo ana ƴaƴa auren wuri. Ba laifi ne kawai ɗanka aure da shekara 18, ba laifi ne kawai ƴarka aure tana da shekara 13, 12. Wannan level ɗin ba a zo level ɗin lalace ba. Wannan iya daga cikin illar da boko te mana. Kafin ɗanka ta gama digiri sai ta kai shekara 22, 23, 24, 25 ko sama. Malaman fiqhu na cewa mafiya yawan mata suna fara al'ada ne in sun kai shekara 13. Kaɗan ne suke fara ƙasa da 13, kaɗan ne suke fara sama da 13, amma majority suna farawa a age of 13.
Wannan fa alama ce ta balaga kuma ta ɗaukar ciki. Amma ana gama sakandare yanzu karanci da shekara 16, 17, 18. A lokacin shekarar ta 5 da balaga. Ga waya, ga fina-finai, ga 'yanci, ba kulawa.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito kai tsokaci dangane da fitar wannan bidiyo, kamar yadda mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan fitar wannan bidiyo da kuma yadda mutane da yawa suke tsokaci a kai. A halin yanzu mai sauraro, ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan wannan al'amari. Haka zalika, kana ganin cewa wannan saurayi ya kyauta da ya saki wannan bidiyo, ko kuma kana ganin cewa bai kyauta ba? Domin mutane da yawa suna ta tsokaci a kai. Wasu su bayyana cewa ba laifinsa ba ne ba, laifinta ne. Wasu kuma da yawa su bayyana cewa laifinta ne, ba laifinsa ba ne ba. Maganganu dai kawai yawo suke a kafofin sada zumunta. Kai a halin yanzu me za ka iya cewa a kan fitar wannan bidiyo? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.